Fadfar bi zati dini, ana maganar wace mace za ka aura. Manzo Allah ya ce mai addini da kyan hali. Kaga an gama gefen. Idan mun dawo gefen miji kuma fa, ana neman wani ya taho neman aure, me za a duba ta gefen namiji mai neman aure? Manzo Allah ya ce ana duba hali da kyawun addini. Shikenan. Ashe abinda ake dubawa ta gefen maza shi ake dubawa ta gefen mata, kyan hali da kuma addini. Ba wai addinin kadai ba, a dubi kyan hali. Saboda haka idan mutum mai addini ne sai kuma a binciki halayensa. Dan za ka samu mutum yana da addini amma bai damu da kyan hali ba. Kuma ana iya samun mai kyan hali babu addini. Abinda annabi ya faɗa, a haɗa biyu, a haɗa waɗannan guda biyu, idan sun haɗu an gama. Shine abinda Sheikh Muhammad bin Abdullah Zarkashi yake faɗa a Mukhtasar al-Khiraqi, yana cewa wa mafhumuhu annahu idza lam yurda dinuhu wala khuluquhu la yuzawwaj. Annabi ya ce idan mai kyan hali ya zo, mai addini ya zo neman aure, ku ba shi aure. Mai annabi yake nufi? Idan babu ɗayan biyu kar ku ba shi aure. Shine abin da manzon Allah yake nufi. Idan mutum ya zo neman aure, ka dubi addini, bai ci ba, aqidarsa babu kyau. Idan aqidarsa babu kyau, in ka aurar da yarka gare shi, ka ci amanarta. Saboda babban amana a duniya shine aqida. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amana ta sashin mu'amala, amana mafi girma ita shine aure. Saboda ka ɗauki yarka ka ba wa mutumin da ba shi da addini, babu shakka ka ci amana, ka ci amanar Allah subhanahu wataala. In yana da addini sai a dubi kyawun hali. Mun za ka samu mutum wanda zai gaya maka aqidarsa sunna ce, amma halayensa ko kafiri bai irinsa. So ba aqidar kawai ba, kuma a dubi halinsa. Ce eh wannan mai aqidar ƙwarai ne, sai a dubi halaye, mai halinsa. Idan yana da halaye mutanen banza, kar ka ba shi aure, saboda cin amana. Wannan ya zo cikin kitabul majmu, bayanin al-Imam Shafi'i. Al-Imam Shafi'i yace amma ad-din fa huwa mu'tabar. Me ake dubawa? Addini. Me yasa ake duba addini? Al-Imam Shafi'i yace fal fasiqu alladhi yashrabu al-khamra aw yazni. Mutum ne ya tabbata fasiki, mashayin giya ko ƙwaya, an san mazinaci ne, ko kuwa la yusalli, baya sallah. Dan ba za ka ba da aure ba sai ka yi bincike, sai ka tarar da ɗayan waɗannan. Sai ce laisa bi kuf'in lil hurra al afifa. Wannan bai dace ka ɗauki yarka ko ka ɗau wata wacce kake walitta ka ba shi aure ba. Me yasa? Li'anna al-fasika la yu'manu an yahmilahu fisquhu ala an yajniya ala al-mar'ati. Idan ka ɗauki mace ka aurar da ita ga fasiki, to komai daɗewa sai ya jawo mata bala'i. Saboda duk wanda ya zauna da fasiki to ya zauna ko jiran bala'i, bala'i zai zo. Allah ne ya faɗa da kansa a suratul sajda tun daga aya ta 18 har zuwa 21. Bari mu karanta ayoyin. Afaman kana mu'minan kaman kana fasika. Allah ya ce shin wanda ya zama mumini yana zama kamar fasiki? Sai Allah ya ce la yastawuna, ba sa zama daidai. To sai ya gaya mana amma alladhina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'wa. Waɗanda suka yi imani suka yi ayyukan ƙwarai suna samun gidajen aljanna a matsayin makoma, nuzulan bima kanu ya'malun. Idan aka ce mace ta auri mai addini, ƙarshen ta za su tafi aljanna. Wa amma alladhina fasaqu fa ma'awahumun nar. Fasikai makomarsu wuta ce. Kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum zuqu adhaban nar alladhi kuntum bihi tukazzibun. Su kaga kenan miji da mata fasikai makomarsu wuta ne. Zaka ɗauka lahira ne, sai Allah ya ce a'a, daga duniya ma bari ku ji. Wala nuziqannahum min al-azabil adna duna al-azabil akbari la'allahum yarji'un. Tun daga duniya sai mun dandana musu azaba kafin ma a je lahira. Saboda haka fasiki bai gamawa lafiya. In ka yadda ka ba wa mashayi yarka ko mazinaci, misali ka ɗauka ka tabbata wani mazinaci ne, sai ka ba shi aure, to akalla sharrin da zai faru shine zai ɗauko wani ciwo ya zo zuba mata. Kai ga ba ci riba ba.
Shi sa Allah ya ce sai mun ɗanɗana musu azaba ta kusa kafin ta ƙarshe. Idan ka aurar da ‘yarka ga ɓarawo fa, wata rana sai a ɗaure shi, dole ta dawo gida ko? So babu riba ta wajen aurar da mace ga mara addini ko mara kyawun hali. Abinda musulunci ya mana ishara gare shi kenan, waɗannan su ne abubuwa guda biyu su kaɗai.